Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda what? Kina nufin kina tuno wannan alaƙa da yarjejeniyar amma kika bar duk abubuwan da suka faru suke faruwa? Wai ku mata kuna da tunani kuwa? Kin san abin da kika rufe idanu a kai? Kuskuren ɓangaren mu ya fi yawa? Zunubin da muka ɗauka ya fi na su Hajiya. Me yasa baki tuna min tuntuni aka tsinka yarjejeniyar ba tun a waɗancan shekarun? Ba komai ya hana ni ɗaukar yarjejeniyar da muhimmancin da zan faɗa maka ko tuna maka ba sai matsananciyar gabar da ta ƙullu a tsakaninku. A tunanina yarjejeniyar ta watse tuntuni tunda daman ku kuka ƙulla shi. Shut up, Hajiya. A tunaninki rabuwarmu karanta ya kai tsaikon da za ta raba yarjejeniyar haka kawai? Wai ma kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya huci zuciyarka, Alhaji. Maganar gaskiya akwai wani Wayar injiniya ce ta fara neman agaji, ya ɗaga da sauri ya yi sallama. Dan a tsarge yake cikin sauraron kowane irin kira ne. Kana ina ne? Ka zo mu haɗu ko kuma ni in zo da kaina. Ta sigar da ran kowa zai ɓaci, musamman ma kai da kake azzalumi mai mugun nufi. Ba sai ya tsaya tambaya ba ya gane mai muryar, don ba zai taɓa mance da wannan muryar a rayuwarsa ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya sassauta murya ya ce, Dawud, a ina za mu haɗu? Au, tambaya ta kake yi a inda za mu haɗu? To mu haɗu a gidan da ‘yarka da mu haɗu a gidan ‘yarka da ka turo don ta tarwatsa rayuwata da ta ahalina take da zama. Dawud ya ce cikin ɗaga murya, shi ma da Mr. Dawud ya katse shi da cewa, Ali Yakub. Ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba da cewa, kar ka ɗaga min murya, Ali Yakub. Ba za ta maka kyau ba. Na faɗa maka ka same ni in less than 10 hours, idan ba haka ba zan baka mamaki a kan abin da ka aikata. Yana gama faɗin haka ya kashe wayar a fusace ya wurgi da ita. Hankalinsa ya gama tashi da aka dakatar da Silver Day. Duk da na wucin gadi ne, don duk yadda zai yi sai ya yi gurin ganin cewa ba a rufe masa kamfani ba, domin ba ƙaramin durƙushewa zai yi ba. Hakan zai sa maƙiyinsa Ali Yakub ya masa tazarar da ta wuce ta tsakanin jirgi da mota. Zama ya dafe kai yana nazari da tunano mafita cikin lamarin. Mamma da ta rame ta fige ce ta yi sallama ta shigo. Cikin mutuwar jiki idanunsa ya ɗaura a kanta. Tausayinta ya kama shi, hannayensa ya ware mata, ta taho ta faɗa jikinsa ta fashe da kuka. Bai ce mata komai ba, ya rungume ta kawai yana shafa bayanta. A can Lagos kuma, injiniya bin wayar ya yi da kallo jin ya kashe kiran. Jikinsa a sanyaye ya sauke ajiyar zuciya ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ake ciki, Alhaji? Bai amsa mata ba ya tashi ya wuce cikin ɗakinsa, da kallo ta bi bayansa. Ta jinjina kai sannan ta tashi ta bi shi. Ƙarfe 7:45 yana zaune a farfajiyar guest house ɗinsa yayin da motar da ta kawo Injiniya Yakub ta shigo harabar. Da kallo ya bi motar, ƙafarsa ɗaya kan ɗaya yana karkaɗawa cike da izza. Yana bin injiniyan da ya fito daga motar da wani irin kallon ƙasƙanci. Har ya ƙaraso gaban shi ɗauke da sallama a bakinsa. Bai daina masa wannan kallon ba, bai kuma miƙa masa hannu kamar yadda shi yake miƙa masa ba. A daƙile ya ce, za ka iya zama. Bayan ya tura masa kujera da ƙafa, bai yi zuciya ba ya ja kujera ya zauna. Tare da sauke ajiyar zuciya suka yi kallon kallo. Injiniya ya ce, barkanmu da wannan lokaci. Ka ban takardar tsohuwar yarjejeniyarmu. Tambayar da ya fara masa kenan fuskarsa a murtuƙe. Murmushi injiniya ya buɗe jakar da ya zo da ita ya ciro wata tsohuwar takarda da hotuna guda biyu ya miƙa wa Mr. Dawud. Duba takardar ya tare da karantawa, ya kalli hotunan yayin da ya ƙara haɗa fuska. Ya haɗa su duka ya fara ketawa sai da ya musu gutsi-gutsi kafin ya kalli injiniya ya ce, na daɗe da gutsutsura shaidar gurina kamar yadda na gutsutsura na gurinka a yanzun. Ka ɗauka da mafarki kake yi, yanzun ka farka. Kuma yanzun ita ce rayuwar gaskiya. Kar ka bar wawuyar ƙwaƙwalwarka ta ci gaba da adana maka wannan shirme da shiriritar, domin babu abin da zai tabbatar da wancan tatsuniyar. Tsagaitawa ya da zancen sannan ya ci gaba da cewa, abin da ‘yarka ta yi kuma Ka jira ka ga abin da ni ma zan yi a bayan hakan, domin ba za ka taɓa ganin bayana ba, Al-Yakub.
Murmushi injiniya ya sake yi irin na ƙara wa kai ƙarfin gwiwa ya ce, ka jira mu kammala da abin da ka faro kafin mu shiga wannan. Mr. Dawood, ko ka manta ne hoto da takarda kawai ka yaga, amma ba ka yaga yarjejeniyar da take kan waccan alaƙar ba, balle alaƙar da kanta ba. Ba wasan kwaikwayo ba ne Mr. Dawood, ni da kai 'yan kallo ne kawai a kan rushe alaƙar. Ko a wancan lokacin balle a yanzun. Maganar Munirat kuma ban ce ka yarda da ni ba, amma ba ni da hannu cikin shirinta. Ina nufin abin da ta aikata ba a kan alaƙar nan ba ce, ko kuma saɓanin da yake tsakaninmu. Wata rana za ka zauna da ita ka ji dalilinta na aikata hakan domin kun fi kusa. Ba zan shiga cikin maganar ba. Daga nan sai ka yanke mata hukuncin da ya dace da ita. Babu abin da ya shafi Al-Yakub, ka gane ko? Al-Yakub, ba tatsuniya ko waƙa na kira ka ka min ba, ni da wata alaƙa da ‘yarka. Ba ni da wata alaƙa da ‘yarka, ka kuma buɗe kunnenka ka ji ni da kyau. Ni Dawud sai na wargaza rayuwarka da ta ɗiyarka. Ka zuba idanu kawai. Na ce ka ɗauka waccan alaƙar bacci kake yi, yanzun kuma ka farka, Al-Yakub. To Mr. Dawud, ga fili ga mai doki, sukuwar ma zai tabbata. Wayarsa ce ta katse shi, ya kalle ta har yayi kamar zai ci gaba da sababinsa sai kuma ya fasa. Ya ɗaga wayar a fusace ya ce, "Hello." Daga can bukkar da su Munirat suke. Ogan 'yan kidnapping ɗin ya ce, "Mr. Dawud, yaya? Yanzun na san kana ƙage da ka ji daga gare mu bayan rufe layi da muka yi tsawon kwanaki 2 zuwa 3. Ina so ka sani ni ba mutumin da za a iya ja-in-ja da shi ba ne. Idan kana son ɗanka ka biya ni kuɗaɗen da na san ba su taka kara sun karya ba a gurinka, miliyan 350 kacal za ka biya, ba yawa.
What? Kana hauka ne? Ƙarar harbi ya saki tare da bugawa Najib bindiga a kansa ya yi ƙara. Sannan ya ɗora masa wayar a kunnensa, bakin bindigar a kansa ya ce, "Tell him how crazy I am." A ruɗe Mr. Dawud ya tashi tsaye yana salati ya ce, "Kar ka kashe min yaro, me zan yi amma?" Hey man, ka saurari ɗanka ko in huda ƙirjinsa da na waccan yarinyar da harsashi. A kiɗime jiki na rawa ya ce, "Najib, Najib, ina jin ka, ka yi magana." Najib da jini yake fita daga kansa, jiri na ɗibansa ya ce, "Dad, Munirat ba ta da lafiya. Ka biya su su sake mu a kai ta asibiti." Ɗif ya ji wayar ta katse. "Hello, hello, hello." Mr. Dawud ke ta faɗa a gigice amma ina, wayar ta riga da ta katse. Kiran lambar da aka kira shi da shi ya fara yi yana zagaye guri, amma yana attempting za a saka masa switch off. Har dai ya gaji ya haƙura ya dawo gurin zamansa ya zauna ragwab. Yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Injiniya Yakub yana bin sa da kallo ya ce, "Me suka faɗa ne?" A fusace ya kalle shi tare da nuna shi da yatsa ya ce, "Ka ajiye a ranka Al-Yakub. Zan ɗau fansa a daidai wannan lokacin, domin kuwa ɗana kawai zan karɓa ban da ‘yarka, su riƙe ta har abada, idan ya so su yi gutsun-gutsun da namanta." Hakan ya yi Mr. Dawud, ka aikata hakan kawai, ban da matsala da wannan. Ka yi farin ciki? Tashi tsaye zai bar gurin, Mr. Dawud ya taso a fusace ya shaƙo wuyan rigarsa ya ce, "Ka yi dariya kaɗan Al-Yakub, domin ranakun baƙin cikinka da kukanka suna kusa da kai, daga yau za ka yi ta kuka har kukan jini sai ka yi." Na gode Mr. Dawud, wannan ma karramawa ce daga gare ka. Ya ba shi amsa yana murmushi tare da ƙwace wuyan rigarsa daga hannun Mr. Dawud. Ya ɗauki jakarsa ya juya ya fara tafiya, hankalinsa a matuƙar tashe yake. Amma ba zai bari Mr. Dawud ya fahimci hakan ba, domin hakan tamkar ƙarin wulaƙanci ne a gare shi daga gurin shi. Ya yi alƙawarin biyan ko nawa ne domin a sako yaran, idan ya so duk rigimar da ta biyo baya sai su dama, domin mai sauƙi ce. Da fusataccen kallo yake bin sa har motar da ta kawo shi ta ɓace daga ganinsa. Jujjuya maganar Al-Yakub yake yi, ya sake shiga ruɗani a kan abin da ya ce. Ya san halin Al-Yakub tuntuni. Duk maganar da za ta fito daga bakinsa gaskiya ce. Bai da shakka ko tsoro gurin faɗin gaskiyar zance ko da ba za a yarda da shi ba. Idan kuwa har yanzu yana kan wancan halin nasa, kenan abin da ya faɗa gaskiya ne, bai da hannu kan abin da yarinyar ta yi masa, to mene ne dalilin yarinyar na aikata hakan a gare shi? Me yasa take bibiyar rayuwar shi domin ta kunna masa bala'i? Tunanin da ya yi ta yi kenan yana zagaye guri, can wani tunani ya faɗo masa tamkar mahaukaci ya ce, "A'a, Ba ni take bi ba, Najib ne. Najib take bi amma. Dafe kai ya zauna ragwab a kujera ya ce, ya salam. Shiru ya na minti ɗaya idanunsa a ƙulle, ya girgiza kai ya ce, na kasa gano dalilinta, mene ne? Sunanta fansa kenan. Dukkan abin da ta yi yana alaƙa da ɗaukar fansa? But daga ina? Shiru ya sake yi ya ce, oh God. Daɗin Umar ne ya kira wayarsa, ya ɗaga da sauri tare da sallama, yaya na'am. Ka zo gida ka same ni, duk wayar da kuka yi da kidnappers na ji saboda haɗakar da take tsakanin layukanmu a yanzun. Ka kwantar da hankalinka, Najib zai dawo insha Allah. Ba sai ka biya ko sisi ba, yanzun haka an fara bin diddigin layin da suka kira a yau. Wannan ita ce lambar da za ta nuna gaskiyar inda suke. Za mu ƙarasa tattaunawar idan ka dawo gida. To yaya, na gode. Allah ya bar zumunci da ƙauna. Ba komai Dauda, sai ka dawo. Ok ya ce tare da kashe wayar, ya sauke nannauyan ajiyar zuciya. Ya yi shiru for some seconds kafin ya tashi ya shiga cikin gidan. Ya fito shirye cikin manyan kayansa yana tattare babbar riga, aka buɗe masa mota. Ya shiga suka bar gidan. Najib ɗin Dad, za ka je gida ko? Ogan kidnappers ɗin ya faɗa a cikin muryar shaƙiyanci yana mai danƙo wuyansa. Ya ɗora bindigarsa a goshinsa ya ci gaba da cewa, to kuma sai na ji kana maganar budurwarka. Kana nufin za ka tafi da ita haka kawai ne? Ba zai yiwu ba, sai dai idan ka so hakan. Under one condition, kuɗin fansarka zai ninku ne fa, ma'ana ubanka zai ba mu miliyan 700. Idan ba haka ba, daga ranar da na yi nufin sakinka, a ranar zan mai da ita matata a wannan jejin. Na san halin ubanka, ba zai iya wannan asarar ba. Zan more ne kawai. Ya sake yin wata ‘yar iskar dariya yana zaro harshe ya fice daga bukkar. Yaransa suka dafe masa baya. Kallon inda Munirat take kwance magashiyan ya yi, hankalinsa ya matuƙar tashi yau. Irin tashin hankalin da bai taɓa riska a rayuwarsa ba. Yana son zuwa gurinta ya duba halin da take ciki. Ganin ba ta ko motsi, amma ba zai iya ba saboda jirin da yake ji. Ga jinin da ke fita daga kansa. Duhu kawai yake gani na rufe masa idanu, bai san ya aka yi ba. Ya dai farka ne ya gan shi kwance kan kwalaye, kansa a ɗaure da wani abu wanda ya sa shi jin kan ya masa gingirin. A hankali ya kalli inda take, ita ma kan kwalin take kwance yanzu, amma yanzu jikinta rawar sanyi yake. Cikin ƙanƙanin lokaci kamannin fuskarsa suka jirkice. Matsanancin fushi da ɓacin rai suka bayyana a fuskar. Sai wani huci da ya fara yi, idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir suna kafe a kanta. Daidai lokacin wani ya shigo bukkar ya bi su da kallo. Waya ya ɗaga ya yi magana cikin yaren da ba su san shi ba. Gyaɗa kai ya yi ya kashe wayar ya mayar aljihu ya wuce jikin Munirat ya sunkuya. Bai kai ga yin abin da zai yi ba ya ji an sharɓo ƙafarsa ya zube tum a ƙasa. Kafin ya yi wani yunƙuri ya ji wata shaƙa a wuyarsa da ta kusan ɗauke masa numfashi. Jikinsa na rawa haka bakinsa. Yana son yin magana amma ba hali, sai nishi da gwalalo idanu da yake yi wa Najib da fuskarsa take rawa tsantsar fusata. Cikin wata mahaukaciyar murya ya ce, wa ya ɗora ta a kan kwalayen nan? Me kake shirin aikatawa gare ta? Ya kai masa wani naushin da sai da bakinsa ya fashe jini ya ce, ban guri in wuce. Amma Najib bai ji zai tsaya ba, sai ma tallafo kansa da ya yi ya mayar da mugun ƙarfi. Ya gwara da ƙasa tare da naushin wuyansa, cikin maɗaukakiyar murya ya ce, wa ya taɓa jikinta na ce? Ƙattun da suke nesa da bukkar suna caca sai da suka jiyo ihunsa. Da mugun gudu suka nufo bukkar suka same shi shaƙe da wuyan mutumin yana maimaita tambayar cikin ihun da na gaba yake fin na baya. Kasa ɓamɓare hannunsa suka yi daga jikin mutumin, duk irin dage masa da suka yi sai suka rufe shi da duka kafin suka samu damar ƙwace wuyan mutumin daga hannunsa. Shigowar ogan ne ya dakatar da su daga dukansa da suke yi. Umartar su ya yi da su fice daga bukkar ba tare da ya tambaye su abin da ke faruwa ba. Tattara dokakken suka yi sannan suka fice. Kallon Najib ya yi tare da murmushin mugunta. Ya ce, ba za su sake dukar min kuɗi ba. Ya zama dole ka rayu. Daga haka ya fice yana wata shegiyar dariyar ‘yan daba. Munirat da duk rigimar da ake tana jin sai dai ba za ta iya juyowa ba ne saboda zazzaɓin da yake addabar ta. Hawaye ne suke bin fuskarta. Ba ta san me take ji a zuciyarta ba, amma ba ta ji daɗin dukan da aka masa yau ba. Don koyaushe cikin karɓar duka yake yi a kanta. Duk dukan da aka masa farin ciki take yi, amma na yanzun ya jefa mata wani baƙon yanayi mai kama da tausayi a ranta. Rarrafawa ya kusa da ita ya kira sunanta cikin rawar murya. Hakan ya sa ta juyo da ƙyar ta kalle shi tana tsiyayar da hawaye.
Kasa magana ya yi sai kallonta da yake yi, bata san lokacin da ta rushe da kuka ba. Tamkar wacce aka ce za a kashe. Cikin sassauta murya ya ce, ki yi haƙuri, za mu bar nan insha Allahu. Maimakon ta ji daɗi ta sassauta kukan, sai ma ƙara ƙarfin kukan ta tana kiran sunan Allah. Hankalinsa ne ya tashi, ya rasa yadda zai tsoma ranshi. Cikin damuwa ya sake cewa, sun miki wani abu ne? Nan ma shiru, ba magana sai kuka. Kasa jurewa ya yi, ba ta yi aune ba ta ja hannayensa a jikinta, ya tallafo ta ya ɗora kanta a kan cinyarsa. Hakan ya dakatar mata da kukan cak. Baki buɗe take kallon cikin idanunsa da miliyoyin mamaki. Shi kuwa ya lumshe idanunsa a gajiye ya buɗe a kan fuskarta ya ce, jikinki ne. Fuske kanta ta daga cinyarsa tana cewa, ka daina taɓa ni, ba na so. Na bari, please ki yi shiru to. Ya ce tamkar zai fara hawayen shi ma. Ka daina wahalar da kanka a kaina, ni maƙiyarka ce. Duk damar da zan samu a rayuwa zan yi amfani da ita ne gurin ganin bayanka. Ba zan tausaya maka ba saboda na tsane ka. Tamkar gunki ya tsaya kallon ta tsawon lokaci, gajiya ta yi da kallon. Ta harzuƙo duk da jikinta na rawa, amma haka ta shaƙo wuyansa ta ce, wai ma me Asma ta maka ka kashe ta, Najib? Me ƙawata ta maka ka kashe ta? Me Asma ta maka? Na ce me aminiyata ta maka ka kashe min ita? Ta ƙarashe da ihun kuka tana jijjiga shi tare da masa malalacin mari a fuska, yanzun kam ta taɓo 'yan maza. Najib bai son raini da ƙasƙanci na ƙasa da shi. Hakan ya taɓo masa zuciya a kanta saboda marin fuskarsa da ta yi. Fusgo ta ya yi, jikinta ya matse tsam, sai da yanayin fitar numfashinta ya jirkice. Sannan ya fara magana cikin bala'in da ta san shi da shi a kamfani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.